Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, mu a yau ya kasance ne akan hadisi ɗaya tallintal daga cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi Annabi sallallahu ke ba da labarin abin da zai faru tun bai faru ba, kuma ya faru. Mu a Najeriya ya faru cikakke, a wasu wuraren ya daɗe da faruwa, a wasu wuraren zai faru, zai ci gaba da faruwa har Allah ya tsaye da alƙiyama. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya taho cikin sahabbai, ya samu waɗanda suka yi hijira, waɗanda suka baro Makka zuwa Madina, su ne almuhajirin. Ya ce, ya ku muhajirai, abubuwa guda biyar, wata bala'i da fitina manya-manya guda biyar, idan Allah ya jarrabe ku da su, Annabi ya gaya wa sahabbai muhajirai, ya ce idza butulitum bihin, idan Allah ya jarrabe ku da su waɗannan abubuwan guda biyar, sai marmaza ya addu'a wa muhajirai, ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhun, su ya masu addu'a na musamman, ya ce ina neman tsarin Allah kada wannan al'amari ya zanto ya faru a zamanin ku. Saboda haka addu'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta kan kama a kansu, bai faru a zamanin su, bai faru a zamanin su. Sa'annan sai irgo masu waɗannan abubuwa guda biyar, ya faɗi abin da zai faru da kuma abin da zai biyo bayan faruwansa. Ya ce al'umma ba sa yin alfasha, wadda yawanci malamai sun fassara shi akan zinace-zinace, shine mafi lafzi mafi girma, amma duk barna ya shiga ciki, amma ya fi shahara da nassosi na Alƙur'ani akan alfasha, zinace-zinace. Kamar ka ce zinace-zinace ba za ta yi yawa ba, kuma ana yin ta a fili, hatta yu'linu biha, ana yin abun a ƙara ba a ɓoye ba, a fili ana yi. Kai ka san wannan zina take, ka san wannan ya ɗauke ta ne don ya je zina da ita, ka san wannan gidan zina ne ana yi, an yadda, gwamnati ta yadda, kowa ma ya shiru, da babba da ƙarami kowa yana yi, sai wanda bai ga dama ba. To haka muke a ƙasar nan a yau, sai wanda ba so, da tsoho da saurayi da yaro, shi yasa ban ce dattijo ba, duk za ka samu an shiga wannan fagen, da matan da mazan. Annabi sai ce ba za a samu al'umma ta bayyana zina a fili tana yi ba, face sai Allah ya ɗanɗana mata wato kuɗa na fari da yunwa. Wayannan abubuwan guda biyu, at-ta'una wal auja, kaga idan an shige su a Najeriya, ai ba wani abu ba sabon abu ne. Annabi ya gaya mana, kuma ya gaya mana idan mu ɗauki matakin hanawa a gwargwado na mataki kowanne, mai gida a gidansa ya hana, shugabanni su hana, shugabannin ƙananan hukumomi su hana, shugaba na alkalanci na ƙasa da na ko'ina su hana, saboda ɓarna ne a kowane addini. A yi doka a ce an hana, amma sarawa ake masu yi ana yaba musu, ana ganin shi ne wayewa. To daga cikin bala'in da zai auku shi muke gani a yau. Irin su koronan nan duk suna ciki sababin yawan alfasha na al'umma. Kuma Annabi sai ya ƙara da cewa wannan yunwan da zai faru da wannan annoba da za ta faru zai zanto bai taɓa faruwa ba da. Lam takun madad fi aslafihim allazina madaw, kaji balaga in ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan cutukan ba za a san su ba da, sabbi ne, kamar yanzu corona, waye san ta da? Annabi sallallahu ya ba da labarin ta, za ta faru, wasu ma za su ƙara faruwa saboda ba a daina ba. Abu na biyu, Annabi rahama ya ce mutane ba za su daina ha'inci wajen ma'auni ko mudu ba, face sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗanɗana masu rashin albarkan gona, sa'annan kuma ya ɗora masu wahalan buƙatu na yau da kullum, shiddatul ma'una. Uwa uba, sai Annabi sai ce Wa jawri sultan alaihim, da miyagun shugabanni a kansu, miyagun shugabanni marasa tausayi sai a ɗora a kansu. Ashe ka san inda matsala take a ƙasar nan. Mu din da muka yawaita wa'annan, shi yasa Allah ta'ala ke ɗora mana abin da ya fi ƙarfin mu na shugabanni. Matuƙar ba gyara aka yi ba da ƙasa, ba abin da zai gyaru. Saboda annabi sallallahu bai taɓa faɗin abu ba haka yake ba. Mu mun yi imani. Saboda haka wayyo Allah da ake yi yanzu, wayyo Allah ne namu da kanmu, mu muka jawo shi. Su ma za su yi bayani gaban Allah, amma mu muka jawo shi. Hadisi ya inganta. Abu na uku, mutane masu dukiya na al'umma ba su hana zakkan da aka ce su fitar su bayar ba. Misali, a ce a dukiyansu cikin miliyan 40 ka ba da miliyan 1 tal, sai ka samu wani ya hana. Ya irga biliyoyin, ya irga biliyoyin, ya fito da abin da zai bayar miliyan 500, sai ya ce ba zai bayar ba, ya yi yawa. Wa za a ba mu wannan? Me suka yi na aiki? No, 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 no. Yana turanci, kai ka ce a Burtaniya aka haife shi, a Najeriya aka haife shi, Najeriya musulmi. Kana kyashin abin da za a ba talaka. Kai dabaran ka ne yasa aka baka kuɗin? Ko wayonka ko iyayenka. Da yawa ana wasa da zakka. To Allah ta'ala ce sai mu riƙe ruwan sama. Annabi sun ce wallahi da ba dan dabbobi ba, da ta mutane ne, hana zakka kada ya isa kaga ruwa ko ɗaya ba zai sauko ba. Laulal bahaimu, dabbobi, laulal bahaimu ma yumtaru, haka hadisin yake. Da ba dan dabbobi ba, Allah ba zai sauka da ruwansa ba. Alfarma muke ci nasu saboda hana zakka. Abu na huɗu shine warware alkawari tsakaninka da Allah. Ka ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah, zaka bi Allah, zaka bi manzon Allah sau da kafa, kaki. In an taba ka ce ai nan office ne, nan ba magana addini ba ne. In an taba ka ce nan ai kasuwa ne. In an taba ka ce ai nan siyasa ne. Wato kai ka zo duniya ka sha iskan Allah, ka ci abincin Allah, ka sha ruwan Allah, ba za ka yi siyasan Allah ba, siyasan ɗagutu za ka yi. Shine ma'ana. Yau nawa ne cikin 'yan siyasa mu suke cewa mu musulunci za mu yi don ba za mu zalunci kowa ba? Nawa ne? Nawa ne? Da yawan su ba bakere suke akan dukiyar al'umma. Sai ka ji bayanan masu imani a cikin su, sai ka gane cewa al'amarin imani. Idan ka ji bayanin wani wanda ya yi, wanda aka bashi miliyoyin kuɗi, ya je ya duba yadda ake yi da mai, yana faɗin shaida ƙarara a bayanansa na miliyoyin kuɗi da za a bashi saboda irin handama da babakere da danniya da sata na dukiyar ƙasar nan da ake a wajen. Sai wanda ya ji. To akwai irin su kaɗan, amma ba haka ba sai a ce maka ba ruwan Allah cikin siyasa. To kar ka koma wajen Allah, ka zauna a Najeriya, kai ta siyasar Najeriya. Abu na ƙarshe, Annabi sai ya ce mutane ba za su ƙi yin hukunci da Alƙur'ani ba, su ce mu ba za mu yi hukunci da Alƙur'ani ba, kuma su ce ba za, sai ya su dinga zaɓa. Malam ya hukumu a immatuhum bi kitabillah, ba za ka iya canza wannan bayanin ba, sai dai ka ji tsoron fassarawa, ba za ka iya canza shi ba. Matuƙar shugabanni ba za su yi hukunci musulmai da abin da Allah ya saukar musu ba, wa yatakhayyaru mimma anzalallah, sa'annan sai a dinga zaɓen wanda ake so, ana barin wanda ba a so. Allah ta'ala ya ce, a manzo sallallahu ya ce a wannan hadisin, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, sai Allah ya sa kiyayya da gaba da yaƙi tsakanin su, kamar yadda muke gani yau, sai kaga a Zamfara wanda ke kamawa da wanda ake kamawa duka ƴan ƙasa ne, ƴan Zamfaran ne, babu baƙo a cikin su. Wallahi in ka ji wasu abubuwan za ka yi kuka a ce tsakaninmu musulmai ba arna ba. Wannan ya tabbata, ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, tsakanin su, su ya su. Akwai limamin da ya ɗaura aure, wannan baki da baki na ji bakin liman, babban liman wanda nake sika sau 100% a kansa, mutumin gaskiya ne. Ya ce liman ya ɗaura aure, sai ya ce wa jama'a, ya Allah, wa'annan mutanen na daji Idan masu shiryawa ne, Allah ka shiryar da su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah kai mana maganin su. Ya shiga gida, aka zo aka ɗauke shi da bindigogi da mashin, aka sa shi a gaba aka tafi da shi. Aka je wajen babban su, ya hura taba, ya hura taba. Shi ma namu ne, ba daga wani waje yake ba, daga wannan irin shi ma. Ya ce, liman, ka zo gaban mu yau, ka san addu'an da kai kenan suna da mutane ko'ina. Liman ya aje kansa ƙasa, tun daga bindigogi an kewaye shi. Ya ce, addu'an farko ba ma santa, addu'a da kace Allah idan ma shirya ne ka shirya da su, ya ce ba ma san shirya, haka ya faɗa. Amma na biyu na cewa idan ba za mu shirya ba Allah ya halaka mu, shi yasa muka kawo ka nan, shi yasa muka kawo ka nan mu hukunta ka, kana mana mummunan addu'a. Wannan ya faru. In ka dinga jin abubuwa na a zo gidanka a ce ka kawo matanka a zaɓa, duk ya faru, duk ya faru. Kuma alkawarin Allah ne akan harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai ya jarrabe mu da wannan saboda abin da muka yi na kamar littafinsa. Wallahi ka zauna da mutanen da suke wannan wajen sai ka ce ba Najeriya suke ba, an mai da mutane bayi a ƙasansu. ‘Yan ta'adda su kwashi mutane a je a yi musu aiki a gonansu, ko ruwa ba za su baka ban sun ga dama, kai musu bauta. Kuma mu yabu ba bako, harshen ɗaya ko dai Hausa ko Fulatanci. Allah ya kare mu. Jama'a mu gyara, idan mun gyara Allah zai gyara mana. Idan ba mu gyara ba gaskiya to za a daɗe ana cikin bala'i. Kowa ya dubi inda zai gyara, kowa dubi inda zai gyara. Annabi baya ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta tabbata akan mu 'yan Najeriya, ko kafiri ka karanta dole yadda. Sa'annan muna sane da abin da ya faru a Borno, muna yin addu'a Allah ya yi musu, Allah ya yi musu. Idan an buɗe wato ainihin asusu na neman taimako, insha Allah za a sanar da jama'a ko a wani anguwa kake a taimaka domin a ceci da yawa daga cikinsu. Ba za a bar aikin wa kan gwamnati kaɗai ba, akwai buƙatar a taimaka ma al'umma. Al'umma sun shiga yanayi mawuyaci. Abu na biyu, abun farin ciki, a jihar Osun, garin da ake cewa Iwo, babban gari ne. An yi shari'an ɗan Fodiyo a Iwo, da wanda suka san tarihi da kyau. To da abubuwa suka yi tsada, sai shugabanninsu na musulunci a wajen sai suka yi kasuwar musulunci. Suka ce to nan ba wani maganan wani ciyaman na wani masu barkono, ciyaman ɗin tumatir, ciyaman ɗin nama, ciyaman babu ita. Ka shigo da kayanka wannan kasuwa ka sayar da sauƙi wa mutane. Sai wannan kasuwan ta samu karɓuwa babba babba, har a kafafen labarai an yi bayaninta. Yanzu mutane har wanda ba musulmai ba nan suke zuwa domin za a samu sauƙi. Kaga ashe akwai buƙatan gwamnati ta tsawatar, ta tsawatar, talakawa suna cikin wahala. Idan 'yan tsiraru limamai ko malamai za su tsara kasuwa ta tsaru har kowa yana sha'awa, har wanda ba musulmi ba yana zuwa, shi gwamnati za ta yi wani abu. Allah ya samu dace.